Duk wanda yake sada zumunci yana samun ƙarin kwanaki da shekaru, rayuwarsa yana daɗewa a duniya sama da wanda baya sada zumunci. Abinda nake so in ce, sada zumunci yana sa ka daɗe a duniya. Bari in gaya muku wani abu da za ku yadda. Kun san cewa iyayenmu da kakanni na da sun fi mu daɗewa? Ka san da a unguwarku, a ƙauyenku, za ka iya duba tsoho a ce ma shekararsa 100? Ka san za ka samu mai 120? Ka san akwai mai shekara 90? Ka san Hajiya Goggo shekarar ta 130? Ka san Hajiya Dudu shekarar ta 90 da kaza? Ka san Hajiya kaza? To me yasa? Zumuncinsu yana kafarsu kullum. Wallahi akwai dattijan da duk juma'ar duniya wallahi sai ya tafiya kafa, ya yi ta zagayen unguwanni a garin nan, sai ya je ya gaida duk 'yan uwansa, kuma baya hawa abin hawa. Wannan tsohon ya daɗe. Wasu ka ce me yasa ya daɗe? Ai wai ya samu lafiyar kafa, kafa ta samu lafiya, bai mutu da ciwon kafa ba, saboda yana sada zumunci, kuma Allah ya daɗar da shi. Bai da kuɗin kashewa, amma kuma ya mutu mu'azzazan mukarrama. Da haka mai sada zumunci yana daɗewa. Abin da ake nufi, in baka gane ba, wataƙila idan Allah ya rubuta maka za ka yi shekara 45 a duniya, in kana sada zumunci ka iya shekara 50, ka iya shekara 60. Malamai suka ce kai, ko ba a ƙara maka yawan shekarun ba, za a ƙara maka albarka a cikin shekarunka. Kaga kana da shekara 40 ka yi aikin ɗan shekara 80. Kaga rayuwarka ta cika da alheri, saboda kana son alheri, kana gaida 'yan uwanka, kana gaisawa da su, baka gaba, baka kiyayya, baka bakin ciki. Yau a cikinmu akwai wanda baya magana da yayansa, akwai wanda baya magana da kaninsa, akwai wanda baya magana da babbansa, kai akwai wanda aka ce mu wallahi baya magana da ubansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء.